Yadda da Yesu Almasihu a matsayin manzon Allah ba, dan Allah ko Allah. In the book of chapter 1 verse 11, Bible said Jesus Christ own people, but they received him not, meaning he was rejected by the Jewish. Yahudawa ba su yi imani da Yesu ba. Amma suka yi corrupting din Bible, suka ɗauka suka Kiristoci, Kiristoci kuma suke ta fara da mu. Yahudawa ba su yarda da ba. Duk Kiristocin duniya sun yarda Yahudawa ne suka rubuta Bible. Ya za mutum ya rubuta abu ya ba littafi kuma shi bai yarda da shi ba? Suna da addinin su daban. Judaism, ban san ko kuna ganewa ba. So da wannan dalilan muke amfani da waɗansu ayoyi a cikin wannan Bible din. There is three words in the Bible. Muna da maganganu uku a cikin Bible. All the Islamic scholars believe there is three words in the Bible. There is word of God, akwai maganar Allah a ciki. Kuna ganewa ba? Ai shi Qur'ani wai ya ce Bible ba maganar Allah ba ne. الذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون ليشتروا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Shi Qur'ani ba wai cewa fa Bible ba daga wurin Allah yake ba, no. Abun da yake gaya mana shine an littafin an cire abubuwa da yawa ba. Wannan shine Revised Standard Version of 1952. Idan da za ku karanta wannan wurin, bari ku ji me 32 Christian scholars suka faɗa a nan. Suka ce, "Yet the King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of century and the development of the biblical study and the discovery of many manuscripts which upon those the King James Version was based made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the translation." 32 Christian scholars, kamar a musulmai ba muna cewa malamai sun ce ba. So 32 Christian scholars are the people that are monitoring Bible from point of view. Suka ce the King James Version of the Bible has great defects. Suka ce akwai kurakurai da yawa a cikin King James Version of 1611. Sai suka yi translating din King James Version of 1611 saboda su cire kurakuran da suke da shi. Sai suka zo da wannan, sai suka rubuta King James Version of 1952. A King James Version of Revised Standard Version of 1952, a cikin Revised Standard Version of 1952, sai suka ƙara samun kurakurai, sai suka ƙara revising din shi. Suka ce the King James Version of the New Testament was based upon a Greek text that was married by mistake, containing a calamitous error of 14th century of the manuscript copy. Abin da aka rubuta a nan kenan. Kun gani, gashi na rubuce. 32 Christian scholars suka gano akwai kurakurai da yawa a cikin wannan Bible din. Da suka tashi cire kurakuran da suke cikin Bible, abu na farko da suka yi, First John chapter 5 verse 7, Bible ya ce, "Three bear record in heaven, the Father, the Son and the Holy Ghost." Wannan ita ne kadai ayan da the whole Bible, that the only Bible that Christians are using to prove that there is Trinity in the Bible. But the 32 Christian scholars, by 50 different cooperating denominations, they removed the verse from the Revised Standard Version. And the reason given by 32 Christian scholars, they said this verse cannot to be found in the most ancient manuscript, meaning the verse is not in the original, is a later addition, meaning is an interpolation. Suka cire shi, they throw it as a fabrication. Three bear record in heaven, the Father, the Son and the Holy Ghost. Ba ba. The word Trinity is not in the Bible. Duk Bible babu inda aka magana Allah uku ne. All the Christians believe in Trinity, yet the word Trinity is not in the Bible. Ayoyi guda uku suke amfani da shi, kuma all those verses have been removed from the Revised Standard Version. First John chapter 5 verse 7, Book of Matthew chapter 28 verse 19, and Mark chapter 16 verse 16. Wayannan su ne aya wanda Yesu Almasihu ya ce almajiran shi, ku je ku yi wa'azi da sunan Uba da sunan Ɗa da sunan Ruhu Mai Tsarki. According to 32 Christian scholars, they remove those verses. Shi yasa muke gaya wa Kiristoci, duk Bible babu aya guda ɗaya inda Yesu Almasihu ya ce an aike shi ga mutanen duniya. Wallahi tallahi babu. I challenge any Christian to come and show us a verse in any version of the Bible where Jesus Christ, the Son of Mary, said, "I was sent to the whole world." Babu. Kai yan uwa, bari in gaya muku, dukkan annabawan Allah babu annabin da aka aika zuwa da duk mutanen duniya face Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin Alkurani mai girma, Allah yana ba mu labari, annabi zai ce wa rasulan ila bani Isra'il. Allah ya ce, "We have sent him as a messenger only to the lost sheep of the house of Israel." Ya bani Isra'il, kun ga mutanen shekara, O children of Israel, Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan, I messenger of Allah sent unto you, musaddiqan, to confirm, lima bayna yadayya, which was before me of Old Testament, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmadu. I'm giving a glad tidings of a messenger that will come after me whose name was Ahmad. Kun ga wanda mata ƙara mai proof, ya bani Isra'ila, kun ga mutanen shekara, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Allah said Jesus Christ over is only a servant of God. We make him as an example to the children of Israel. Duk Bible babu aya guda ɗaya da Yesu ya ce aiko shi zuwa ga mutanen duniya, amma muna da ayoyi da yawa a cikin Bible wanda Yesu Almasihu ya ce an aike shi ne kawai zuwa ga mutanen bani Isra'ila. In the book of Matthew, chapter 5, verse 17, Jesus Christ, the Son of Mary, said, "Think not that I have come to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to fulfill. Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law, till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he shall be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing, he should be great in the kingdom of God." Ya zo ya ce ya gasganta koyarwan annabawan da suka gabace shi, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kamar yadda Qur'ani ya faɗa. But in the book of Matthew chapter 15 verse 24, Jesus Christ, the son of Mary, he said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Yace ni fa ba aiko ni ba face zuwa ga batattun tumakin bani Isra'ila. Yesu Almasihu an aike shi ne kawai zuwa ga bani Isra'ila. Read the book of Matthew chapter 1 verse 21. Even before the birth of Jesus Christ, the angel of God, when God Almighty sent his angel to Mary, he said unto Mary, tun kafin a haifi Yesu Almasihu, mala'ika ya ce Maryama, Matthew chapter 1 verse 21, ya ce, "You will get back a son. You should call his name Jesus Christ. He is going to save his people from their own sin." Za ki haifi yaro, sunan shi Yesu Almasihu. Idan kin haife shi, he is going to save his people from their own sin. The Bible didn't say he's going to save the world. He's going to save his people. And the same thing in the book of Matthew, chapter 2, verse 6. Bible says Jesus Christ was sent only to the Jewish. The same thing in the book of John chapter 17 verse 9. Jesus Christ, he prayed to his people. Yesu yana addu'a. John chapter 17 verse 9. Kun san ya addu'a? Eh? Yace, I'm not praying for the world, but I'm praying for those that you give me inside the world. Yace shi ba baya addu'a ga mutanen duniya, yana addu'a ne ga iya jama'an da Allah ya bashi a cikin duniya. The same thing in the book of Matthew, in the book of Luke chapter 22 verse 30, Jesus Christ was sent only to the Jews. In the book of Matthew chapter 10 verse 5 to 6, when Jesus Christ is sending his disciples to go and preach his gospel, ya tara almajiran shi zai aike su je su yi wa'azi da littafin shi. He addressed them. Kusan me ya ce musu? Yesu Almasihu ya ce musu, "As you are going, go not into the way of the Gentiles, enter not any house of Samaritan, but go only to the lost sheep of the house of Israel and preach my gospel to them and tell them that the kingdom of God is at hand." Let us interpret this verse. Ku duba me Yesu ya ce almajiran shi na je su yi wa'azi. Ya ce, "Go not into the way of the Gentiles." Who are the Gentiles? When you check the meaning of Gentiles from dictionary point of view, Gentiles mean non-Jewish. Duk wanda ba Yahude ba shi ake kira Gentiles. Ya ce, "Enter no any house of Samaritan." Kar ku je ku yi wa'azi. Who are Samaritan? Samaritan are half Jewish, because at that time some people, their fathers are Jewish, their mothers are not Jewish, or their mothers are Jewish, their fathers are not Jewish. Shi kuke kira half caste ko? Maman shi ba Yahudiya, baban shi ba Yahudiya ba, ko ba? Yesu ya ce, "Don't even go to them. Go only to the lost sheep of the house of Israel and preach my gospel to them." And according to the book of Acts of the Apostle chapter 11 verse 19, Bible said Cyprus and Antioch are outside the Israelite, preaching the word of the Lord Jesus Christ to none but only to Jews. Lokacin da sahabbai Yesu suka je suna wa'azi, after they were scattered, idan suka same ka, in kai ba Yahude ne, Yesu kira ka gefe, Yesu maka wa'azi, su gaya maka abin da Yesu Almasihu ya faɗa. Because Jesus Christ warned them. Yesu ya gargaɗi su, ya ce, "Don't take my gospel to the Gentiles." Wallahi duk Bible, babu aya ko ɗaya wanda Yesu Almasihu ya ce ya ko shi ga mutanen duniya.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira walakinna aksara nas la ya'lamun. Allah ya ce we send you, O Muhammad, but to the whole congregation of mankind from every geographical location, bashira, as a giver of a good news, wa nazira, and also a code warner, walakinna aksara nas la ya'lamun. Allah ya ce but some people, they don't know. Wayansu mutane jahilai ne, ban sani ba. Ko sun sani? Irin su Muhammad Muhammad, irin su Sheikh Yusuf, ko da yake ba Sheikh bane, I remove, ko ba Sheikh bane, ko irin su ba su ban sani ba. Muna ce muku ana ki Annabi Muhammad tun mutanen duniya. Annabi Muhammad manzon ku ne, ba namu ba. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Muhammad say, "I was sent to the whole congregation of mankind from every geographical location." Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad was sent as a mercy to the whole congregation of mankind. Wallahi mu Annabi Muhammad rahama ne gare ku, kuma duk wanda baya son rahama kar ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In kana son rahama, ka so shi. In ba ka son rahama, ka ƙi shi, kai fada da shi. Wallahi rahama muke so, shi yana muke fada da kowa akan shi. Ina ga jiya nake gani, ɗazu muke magana da malam, wani ɗan iska wanda ya zo zagi manzon Allah da muke ganin news an ci uban shi a Lagos. Na ce wannan sun ɗauki shawaran malam. Kuma Malam Sani shine shi, kana taɓa manzon Allah to ka jira Malam Sani zai ce a kashe duk inda ka shi ko kashe. Na ga Kiristoci sun kai uku wanda suka yi bidiyo suke gargaɗan 'yan uwansu Kiristoci akan dan Allah yanzu bai is very clear that Muslim, they don't care of whatever is going to happen. Suka ce Deborah ta zagi Annabi Muhammad, an kashe ta. Suka ce to yanzu ba musulmi dan uwansu ma zagi manzon Allah, an kashe shi. Wani Kirista daga yana yace saboda haka da Allah ina irin yan uwan mu Kiristoci, dan Allah wannan Muhammadu ku san maganar da za ku na faɗa a kai, saboda ni yanzu na ma kasa gane me yake faru. Daga an yace su yanzu musulmai za ka zagi Allah ma su barka, amma in ka zagi Muhammad, a ai Allah ya ce mana huwal lazi khalaqakum, ko da ya ce fa minkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'mal. Da mu da kudu Allah ya halicce ko ba haka wala ba? Wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Da Allah mu da Allah ku ɗaya ne, ko Allah ya ce wala tusubbul lazina yad'una min dun. Saboda haka idan ka zagi Allah, wannan is your own business. Ka gane me nake nufi? Amma kar ka zagi manzon Allah. Muna zagin Yesu Almasihu? Ai ba faɗa muke da Yesu ku akan Yesu Almasihu. Kun ce Yesu Almasihu Allah ne, muka ce duk Bible, na faɗa ya fi sau 100, na rantse da Allah, duk Bible babu aya kwa da inda Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne. Wato yan uwa, kun san me yake faruwa ko? Wato Kiristoci, wallahi tallahi Kiristoci abun tausayi ne. They were programmed to believe in falsification without any proof. They were brainwashed by their pastors, by their reverend fathers. Dan bai za ka yarda da abun da ba babu? Duk abun da Kiristoci suke da sunan addini, na rantse da Allah babu abu ƙwaya ɗaya wanda yake Bible. Abu ɗaya babu wanda yake Bible. Ba zan gane ba. Yanzu 95% of Christians, they worship Jesus Christ as God. Fiye da kashi 95 na Kiristoci suna bauta wa Yesu Almasihu, sun ce Allah ne. Amma kun abu mamaki, duk Bible babu aya ƙwaya ɗaya inda Yesu ya ce shi Allah ne. Sannan kuma suna bauta wa Yesu, kuma duk Bible babu ayan da shi Yesu ya ce su bauta mishi. Sannan Kiristoci zuwa church ran Ladi. Going to church on Sunday is unbiblical. There is no any verse in any version of the Bible why the Christians are taught to go to church on Sunday. Na rantse da Allah babu aya ko ƙwaya ɗaya wanda ta ce Kiristoci je church ran Ladi, babu. Ba zama gane ba. Kamar yanzu mu musulmai ba muna zuwa sallan Juma'a ba? Wani Kirista ya taɓa gaya mai haka, ya ce eh, mun yadda ba a ce mu je ba, ku ai kuma kuna zuwa sallah. Eh, muna zuwa sallah, amma Allah ne ya ce ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a. Muna da kai ka ba a narje ka je ran Ladi. Easter is on Bible. Duk babu inda aka ce celebrate na Easter. Good Friday baya Bible. Kirsimeti baya Bible. Na rantse da Allah, going to Jerusalem is on Bible. Mun yi muƙabala da Pastor Benjamin, za mu ji ya tabbata, yace going to Jerusalem, yace suna zuwa kawai yawon buɗe ido ne. Na rantse da Allah haka ya faɗa. Allah ba ya ce mana walillahi ala nasi hijjul baiti. Kai wallahi yan uwana ko Kristoci da gani, duk wannan surutun da kuke ga suke a social media, eh, ba ya su kawai bidiyo musu zage mu.
Amma a zauna, kuna ganin zaman da muke da su yanzu. Kwanaki muka yi mukabala da wani fasto a Kemeru. Ina ga mun yi mukabalan da kwanan a kore shi a church ne, koren shi aka yi. Daidai mu yi mukabala na ce dai za a yi ladi a church, aka sa mana manya-manyan speaker, duk kiristoci suka fito suka gewaye. Na nuna mar sallan juma'a Bible da iman da huduban juma'a da komai da komai. Duk wanda suke bibiya a zobi da za ka faston da ya karanta da ya gama karanta wannan juma'a, na ce kai kawo ayan da ya ce ku je church ladi nan da kuke zuwa. Yesu bai taba zuwa church ba, bai ce a je church ba. Kuma mun kawo ayoyi Yesu ya yi sallah. Idan Yesu ba musulmi ba ne, dan bai yi sallah ba? Zama kuna ganewa ba. Na rantse da Allah, ayoyi maganar sallah a cikin Bible sun bi ayoyin su ne maganar sallah a cikin Qur'ani. Billahi lazi sun bi. Kun san me dalili? Saboda ai